Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 58. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 58. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Pablo Escobar ɗin ne trying to get back at me. Baba ya ɗan lumshe idanuwa, jikin shi gaba ɗaya yana tashi. Hakanan jijiyoyin jikin shi ma gaba ɗaya suka ratso. Ya buɗe idanuwa, ya nuna kanshi da yatsa, ya ce, "In har da gaske surukina ne Pablo Escobar." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata. In har da gaske surukin shi ne Pablo Escobar, wani abu yana shirin faruwa kenan. To, yanzu ma za mu ɗaura daga wurin. Baba ya ɗan yi shiru kawai da ya buɗe ƙofa ya fice fu. Ofis nashi ya je, bindigogi ne kusan guda bakwai ya kwasa, ya loda su, ya sossoka a jikin jeans nashi da ke jikin shi, ya ɗauki facing cap ya saka, ya fito, ya ɗauki, ya tafi parking space, ya ɗauki mota ya wuce, ya shiga motan shi ya ja. Duk wacce ta ga littafin a lokacin, ta ga yanayin Baba kai, to ta san abubuwa sun faru. Ɓangaren Mahir kuwa, murmushi Mahir ɗin yayi, ya ƙara ƙanƙame ta gam a jikin shi, ya kai bakin shi kunnen ta, cikin wani ɗan iskan muryan shi ya ce, "Don't be ashamed, there's nothing bad about kina sha'awar mijinki, is not your fault." Mahir yayi magana yana ɗaura haƙorin shi akan earlobe nata, ya kai hannuwan shi ɗaya akan maranta yana shafawa, murya can ƙasan makoshi ya ce, "Your husband is freaking hot." Ya ɗan cije earlobe ɗin gently, yana sliding hannuwan shi yana sawa a cikin short ɗin shi da ta saka. A hankali Yasmin ta yi wani kalan ƙara. Cikin freaking sexy voice Mahir ya ce, "Your husband is sexy." Ya sake taune kunninta daidai lokacin ya sauke hannuwan shi akan BJ ɗinta da ke ruwa. Yasmin ta yi wani kalan gasping breath ɗin jin hannuwan shi a wajen, ga ɗaya akan nipple ɗinta yana yatsa, yana ja bakin shi, yana wani kalan abun nan taune mata kunninta, ga wani irin magana yana yi mata a kunne kanta kawai da ya ɗauki caji. A hankali Mahir ya ce, "Your husband can fuck you so damn good." Ya ɗan daki gabanta da hannuwa, ji kake wani cakwal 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 sai sabon ruwa. Yasmin ta yi wani kalan ƙara tana ware kafafuwanta yana bucking up a bit tight, ta ce, "Wash." Gamgam Mahir ya riƙe ta ya ce, "I know how to make you drip na horniness. Na iya abun nan sosai ko?" Girgir jikinta ya wani irin vibrating, ta lashe lips ɗin nata tana wani irin cizon zuciya, tana jin yadda hannuwan shi ke wasa a gabanta, ba wai fingering nata yake ba, dan ya san wajen is so delicate. In fact, jike wanda ta yi ne ma ya sa ma ba ta jin zafin abun da yake mata. Wasa da hannuwan shi yake a wajen kamar yana wasa da building blocks. Murya can ƙasa ya ce, "Na iya shanki kamar ina shan zuma ko?" Ya ce, "Wayyo Allah na." Yasmin daɗi a lalace jin za ta zauce. Mahir ya ce, "Na iya cizon kan abun nan naki sosai da haƙora na ko? Ina cizon su group group." Yasmin ta ma kasa kiran sunan shi, in ya sa yatsuwan shi ya wani kaman erected a light take ji a haka hannu kawai dai ta yi kafafuwanta na shan abun nan kawai. Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Do you want me?" Da mugun sauri Yasmin na lashe lips ɗinta ta ce, "Yes, husby." Cikin dark desire voice Mahir ya ce, "In sumar da ke da abun nan ɗin?" Bakin Yasmin na rawa sosai, tana wani kallon wage kafafuwanta da ya wasa da ita da kyau, ba ƙaramin daɗi take ji ba, ta ce, "Ka kashe ni ma da shi." Wani kalan dark hunger force ya ji ya shige shi, wani irin hankali ya daina cizon nata. Cike da dabara kawai da ya kankame kunnen ta, ya tura harshensa a tsakiyar cikin kunnenta a ramin. Ya hau bama cikin kunnen nata wani kalan so kamar ma zai zubo dodon kunnenta, zai zuƙo su waje ya kawo shi duniya. Yana jagwalgwala gabanta kuma da hannuwan shi yana abun nan nata duka duka, finger nashi yana ko ina, hannunsa ɗaya kuma na nononta. Sai squeezing of their life haka take jin gabaki ɗaya kamar rayuwanta duka yana nan a hannun shi. Duk da ma ya yi gefe guda suna akan kafet, ba ta taɓa sanin she's this loud ba, kawai dai ba ma ta san me take yi ba, yadda ta yi losing control nata, moaning and groaning, screaming in a pleasure kawai dai take hannun Mahir kan hakan was fucking turning him on more, more and more and more. She's total out of control, bata ma san ma menene tarbiyyar da kunnen take ciki ba at that movement. Ko kaɗan ba ta iya handling daɗin da take ji, wanda ba ta iya ɓoye pain ba, hakan ma ba ta iya ɓoye daɗi. Ta sakar mai komi, yana yin yadda ya so da ita, sai da ma ya maida ta aman ruwa take yi A hankali a sannu ya cire hannuwan shi ba tare da ya daina sha mata kunnenta ba ko daina yi mata wasa da nono ba. Ya cire mata, ya cire wandon shi, bata ma san ma ya cire ba. Ya ja shi ƙasa, ya kama abun nan nashi kawai a yanda suke haka a ƙasa in that some position, yana sha mata kunne tana ihu. Ya tura abun shi ciki, duk da ma bata daina ihun ba, sai da ta yi ƙoƙarin kubcewa da ta ji zafin shigan jikinta da yayi. Yana wani lumshe idanuwa. Uban motoci ne a unguwan club ɗin. Da ƙyar Baba ya samu waje ya parking, yana kallon cikin club ɗin nan da security checkpoint ɗin. Ganin ana searching yasa ya ciro bindigogi ya ijiye a mota, ya zare facing cap nashi ya ijiye, baya so a gane shi police ne. Ya ciro hotunan Mahir da yake a wayan shi, ya ciro duka gabaki ɗaya, yana tabbatar ma zuciyar shi cewa Allah ya sa hakan ya tabbata ya zamto gaskiya. Ya tuna wannan direban da ya kamo daga baya ya taɓa ce mai ogansu ya ce Pablo Escobar na da club, ya ma taɓa zuwa club ɗin, amma shi bai ma san a ina bane. Baya son komi, shi bai san komai ba, shi yaro ne, head driver ne. Shi yasa daga baya kawai dai Baba ya sake shi, ganin bai samu komai ba da gaske. Call this busy club da yaron ma ya faɗi ne, ko kuma wani club ɗin ne daban ba wannan ba, oho. Mai da wayan yayi a aljihu gaban rigan shi, ya buɗe ƙofar motan ya fito. Duk da kana ganin shi ka san he looks different da mutanen da ke zuwa club ɗin. Hakan ya shiga ciki, wasu gardawan security suka tare shi suka ce, "Pizzeria ka zo ko ba pizzeria ka zo ba ko?" Dan murmushi yaƙe Baba ya kalli jikin shi, ganin kayan shi suke kallo. Nothing bad about kayan shi, riga da wando ne kawai dai, it's not yanayin dai kuma kun san dai in club ka zo akwai yanayin shigan da za a ganin ka da shi. Ganin yadda suke kallon shi yasa da sauri ya tura hannuwan shi a cikin aljihu, ya ciro wayan shi ya kunna, ya nuna musu hoton Mahir, ya ce, "Shi nake nema." Kallon junan su security suka yi, hakan yasa Baba ya sha jinin jikin shi, faɗuwa gaban shi ya fara. Da sauri suka wani ja Baba zuwa wani office a nan a waje. Baba ya ce, "Lafiya?" Caje shi suka shiga yi tas, ganin babu komai a jikin shi yasa suka juyo da shi. Ɗaya ya ɗauki bindiga ya ɗaura akan Baba ya ce, "Me yasa kake neman boss?" Wani irin bugawa ƙirjin Baba ya fara, amma ya daure bai nuna musu ba. A ɗan ruɗe kamar wanda ma bai taɓa ganin bindiga ba ya ce, "Ogana ya aiko ni na amshi supply with hoton nan kawai dai ya bani, ya ce na zo na nuna muku, bai faɗa min sunan shi ba." Sake kallon juna suka, security suka gamsu da su, don sun san haka Empire ke rolling, coated deals suke yi. Dan murmushi suka yi, suka mai da bindiga suka ajiye. Ɗaya daga cikin security ya ce, "Boss baya ƙasan, ya je Iran, amma ka shiga ciki ka samu manaja, zai kai ka wajen wanda ma zai baka supply ɗin." Gyaɗa musu kai Baba ya bi su a baya suka fita, suka nuna mai ƙofa, Baba ya wuce ya shiga. Sai da kofan ta yi scanning nashi ta ce, "Welcome to Exaria New Buy." Sannan kofan ya buɗe, Baba ya shiga ciki. Yana tafiya mata da maza ya gani da shigan banza, ana shaye-shaye daban-daban, ana rawa. Hango mata tsirara da ya suna full dancing, maza na manna musu dollars a bambam da abun nan nasu, yasa Baba ya juya da sauri ya ce, "A'udhu billahi." Jikin shi ya ɗau rawa, kanshi na juyawa kafin ya hau tafiya, bai ma san inda yake zuwa ba. Da ƙyar ya ga bayi a wani lungu 83 na maza, yana buɗewa direct ya ga wani namiji da mace na sex. Haukacewa Baba yayi, ya juya da sauri ya fita yana kalle-kalle. Baya son ya kira su Aliyu a yi shooting down club ɗin nan, yana jin hakan ya san za a sanar da Pablo, haka ya sa ba zai yi haka ba. Ya shiga saukowa ya tafi ƙofa ya fice. Security ya ce, "Kaga manaja?" Da sauri ya ce, "Eh, manaja ya ce na ɗauko wani takardan evidence na payment a mota, ba su ga transaction ɗin ba." Gyaɗa mai kai suka yi, Baba ya wuce yana tafiya da ƙafa, ya ƙarasa ya shiga motan shi, ya shiga ya ja motan ya bar anguwa. Wallahi bai ma san taya yake ihu ba, sai da ya tafiya na kusan awa ɗaya sannan ya yi parking a tsakiyar titi, ya yi kuka, bai san kalan kukan da yake ba, bai ma san wani hanya ma ya bi ba. Ya ƙara kurma wani kalan ihu, yana dukan steering mota sosai, hawaye yana fitowa daga idanuwan shi, kamar zai mutu yake ji a cikin zuciyar shi. Cikin kuka ya ce ya yi kidnapping yarana, daga baya ya zo ya yi basaja ya auri Yasmin. How did he pull that off? Baba ya tambayi kanshi. Hawayen kan idanuwan shi share da sauri ya ce, "I know Nana da Farida ba su gane shi ba, don da sun gane shi kawai da suka yi a wajen aka dawo da su, kwana ɗaya suka yi ba za su iya gane shi ba. But Yasmin duk kwanakin da ta yi a wajen bata ga fuskan shi ba ne kamar yadda mata gaya min, koko threatening ɗiyata yayi?" Wani irin ihu Baba ya ce, "What am I missing? Wani missing puzzle nake nema."
Did Yasmin really marry Pablo ba tare da ta san shi bane, koko yayi blackmailing ɗinta ne? Ya sake tambayan kanshi da kanshi. Wani kalan ihu baba yayi yana dukan steering motan shi, yace, "I am so stupid, so foolish and dumb. How could ƙaramin yaro criminal zai yi wasa da ni haka ya aure min yata? How did he pulling these expensive tricks on me?" Yayi ya samo mutanen da suka zo nema mai aure, suka yi duk binciken da muka yi, ba mu samu wani kamshin gaskiya ba ko kuma wani abu daban ba. Baba ya ihu sosai tsakiyar daren nan a tsakiyar titi, ya hau dukan motan shi yana kuka sosai. Ga kiran IG yana gani amma ya kasa ɗauka, ga kiran Ammi yana gani ya kasa ɗauka, don bai san me zai ce ba. Har ƙarfe 1:30 na dare yanzu, that means ta kasa bacci. Kuka baba yayi ba na wasa ba. Sai wajajen ƙarfe 3 ya sauƙi ajiyan zuciya, ya ɗauki ruwan gora da ke a cikin mota ya buɗe, ya fito ya wanke fuskan shi tas, ya dawo mota ya kunna, ya ja ya fara tafiya, ya shigo cikin gari. Lokacin ana sallar asuba, tsayawa ya yi sallah a wani masallaci ƙarfe 5:17. Sannan ya tako ya tsaya a gaban masallaci ya kira IG. Da ya ɗaga ya ce, "Ibrahim, I was so worried about you. Ya ake cikin?" A natse baba ya ce, "Yallaɓai, ina so ka yi min mobilizing team da motoci. I'm about to arrest the biggest crime lord, drug kidnapping, notorious kidnapper in the whole Africa. Zan tura maka address na gidan yanzu." IG na salati baba ya katse wayan, ya tura mai address, sannan ya ciro numban babba ya dialing. Ringing biyu babba ya daga kafin nan ya yi magana. Baba ya ce, "Babba, ina so ka sani cewa idan ka ji an ce maka na yi kisan kai yau, kana da babban kamasho a ciki, dan kai ne in the first place ka sa na aurar da Fatima to that criminal. Baba ya ma babba ihu a waya abinda bai taba yi ba. Da sauri babba ya ce, "Menene ke faruwa, Ibrahim? What happened?" Cikin bakin fushi da zuciya baba ya ce, "Ka zo gida da ka aurar da ita ka ga abin da ke faruwa." Ya katse wayan tas, ya ma kashe wayan gabaki ɗaya, ya wuce ya shiga mota ya ɗauki hanyar gidan su Mahir. Daga inda yake zuwa wajen da nisa sosai. Babba shi ma shi da baba ƙarami suka shiga mota daga nan masallaci da suka yi sallan asuba. Ba su koma gida ba, dan ya ji muryan baba ya san ba lafiya baba ba lafiya. Baba bai taɓa magana da shi har haka yana yi masa ihu ba. Baba bai taɓa masa rashin kunya mai ƙarfin da ya masa wannan lokacin ba. Kusan duka baba team a police da motocinsu daban-daban kusan 11 da su babba duk suka kai gidan a tare. Ba su kunna sari ba don ba a so Mahir ya gudu. A waje duka aka yi parking, yana anguwa ana kallon motocin polisa. Baba ya fito. 'Yan sanda suka fito suna sara mai da gudu-gudu. Sauri sauri babba ya fito yayi wajen baba da ya ga idanuwan shi sun yi jajir kamar wani wuta, zai ma baba magana. A zuciya baba ya wani kalan da kan gate ɗin gidan su Mahir, sai da ma gate ɗin ya buɗe da kanshi ya rabe guda biyu. Dan gate man ɗin ya mamanta bai mai da kwaɗo ya rufe ba. Baba ya shiga ciki da yau baya ganin kowa da gashi har babba. Yasmin tana zaune akan dadduma da ya batta da tea a hannunta tana ƙoƙarin kurɓa. Ta ji an ma gate ɗin gidansu wani kalan mugun bugu kamar ma ya tarwatse, da sai da ta firgita har tin hannunta ya kubce ya zuba a ƙasa. Gaban ta yi mugun faɗuwa, da sauri ta miƙe tsaye tana kakkaɓe hijabin jikinta. Ta wajen window ɗakin da sauri ta ɗage labulayen don ganin me ya samu gate ɗin gidansu. Baba ta hango a tsakiyar gidansu ga polisawa da uniform da manya-manyan bindigogi a hannuwansu kusan su 25 kamar an zo yaƙi, ga babba da baba ƙarami a gefe su ma suna kallon baba ya sa gabanta ya ƙara wani kalan bugawa dum. Daidai baba ya yi wani kalan ihu, "Mahir, Mahir, Pablo Escobar." Yasmin bata san sanda ta yi baya ba kamar za ta faɗi ƙasa. Jin baba ya kira Mahir da Pablo Escobar, sai kuma ta juyo da bala'in sauri ta yi hanyar ɗakin da Mahir yake. Daidai shi ma yana fitowa daga closet ɗin, saura kaɗan ta faɗi saboda yadda ta ci karo da shi ba tare da ta ji. Wani kalan fashewa da kuka Yasmin ɗin tai tana rirriƙe Mahir gam gam. A mugun ruɗe ta ce, "Ya Mahir, mu je na biyo ka na ɓoye ka cikin sif ɗin gidana. Baba ya zo da 'yan sanda da yawa zai kama ka. Ya aka yi ya san kai ne Pablo? Mu je." Ta sake shi tare da jan hannuwan ta juya za ta fita da shi daga cikin ɗakin. Ta gama ruɗewa aino. Jin koge zaubai bai sa ta juya da sauri ta kalle shi. Murmushi mai bala'in taushi Mahir ɗin ya sake mata, ya buɗe baki zai yi magana, Yasmin ta shiga girgiza mai kai. Cikin ihu na asalin tashin hankali ta ce, "Mahir, mu je na ɓoye ka. Wallahi baba kama ka zai yi, kaji? Dan Allah ka rufa mini asiri kar ya kama mini kai. Mu je cikin sif ɗina zan ɓoye ka ciki a ƙasan kayana. Ba za su duba wajen ba, kaji? Ba za su duba kayana ba, Mahir, dan Allah.
Kada ka bari a kama ka, kaji? Please mu je. Ai da ba da daura bakin shi Mahir akan nata, ya fara kissing nata passionately and softly. Ganin yadda ta rude, almost kamar 20 second yayi yana kissing nata, sai da ya ga ta dan natsu sannan gentle ya saki bakin ta ba tare da ya daga hannuwan shi daga kan fuskanta ba. Ya kai hannuwan shi a hankali ya daura akan fuskanta, ya share hawayen da ke zubowa akan fuskanta. Tas ya goge hawayen nata daga kan fuskanta. Cikin murya mai bala'in taushi ya ce, "Enough, Fatima." Murya can ƙasa ya ce, "I don't want hide anymore." Girgiza mai kai Yasmin ta shiga tana kuka sosai mara ƙara. Kukan asalin kuka ne wanda ka fita hayyacinka. A hankali Mahir ya ce, "Want to face Baba once and for all. Lokaci yayi. Let him punish me daidai da laifin da na masa. Don ni mai laifi ne, Fatima." Sake girgiza mai kai Yasmin ɗin tai tana wani irin kuka mara sauti. Murmushi sosai Mahir ya mata, trying to calm her down. Ya kai hannuwan shi akan fuskanta ya sake share mata hawaye da suka kasa daina fitowa daga cikin kwayan idanuwanta. Ya ce, "Me yasa kike kuka?" Wani kalan ƙara fashewa da mugun kuka Yasmin ta yi kamar ‘yar yarinya, irin kukan nan mai bala'in ƙara, tana kallon shi ta ma kasa magana. Sai kukan kana ganin ka san kuka ne is coming from her heart. Har tsakiyar ran shi Mahir yake jin kukan, hakan yasa kawai da ya sata ƙirjin shi ya sake rungumanta yana manna mata kiss. A hankali Yasmin ta kankame shi gam gam gam, tana wani kalan mahaukacin kuka mai tsuma zuciya. Kusan kamar minti 1 suna haka suka ji ana buga kofan falon su kamar za a karya kofan. Da wani kalan sauri a hargitse Yasmin ta dago kanta daga jikin Mahir din, sai kuma ta sake shi da gudu ta wuce, ta saka key a ƙofar ɗakin su, ta danne kofan da bayan hannuwanta, jikinta ko ina shaking yake yi. Tace, "Babu wanda zai duka min mijina, babu wanda zai ɗaukar min mijina, babu wanda zai cutar min da mijina." Sosai Mahir ke kallon Yasmin, kawai dai sai ya ji his heart is breaking sosai saboda ita, ba wai saboda baba ko 'yan sandan shi ba. Ya ga reaction ɗin Yasmin ɗin ya sa all she have for him is a very very deep love. Mai tsantsan ƙarfi, baya jin misali ko ina za a kama za ta ji irin wannan tsoron haka, kowaye za a kama baya jin za ta ji irin wannan tsoron. Bai taɓa sanin a rayuwar shi zai samu wacce za ta so shi this deep ba without wanting anything in return. Yasmin na son shi for who he is, not for what he can't offer ko is not for what he can offer ko me ake cewa ko matsayin da yake. Duk wacce ko wani ko wata ta gansu a haka dole ta tausaya musu. Jin yadda ake buga kofan falon su kamar ma ana ƙoƙarin breaking a ƙasa yasa ya juya ya wuce ya shiga closet din. Bai daɗe bai fito ya zo har gaban Yasmin, ya kalle ta yadda take manne da kofan tana kuka, kamar ma idan an zo kofan tana da ƙarfin da zai hana a balla kofan. A natse Mahir ya ce, "Fatima, it is time." Girgiza mai kai ta yi tana maƙe kafaɗa ta ce, "Su tafi da ni instead of you." "Ba za su tafi da kai ba, ai ka daina harkan NPI, you are not a criminal anymore." Duk yadda aka kai a lokacin, in ka ga yadda take magana sai ka ji babu daɗi. Hannun shi ya karɓa hannuwanta da ya sa mata wani ƙaramin waya ciki, ya ce, "Duk rintsi kar ki rabu da wannan wayan, akwai numban Hamad da Mala, su kaɗai ne a ciki. Ban san ina za ni ba, but I know duk inda aka kai ni zan neme ki. Hide this phone, kar baba ko wani ya gani, kin ji?" Hannayenta biyu Yasmin ta ɗaura akan baki tana wani kalan kuka tana girgiza mai kai, ta ma rasa ma me za ta ce. Hannun shi ya buɗe mata alaman ta zo. Ta daɗe tana kallon shi sannan ta zo da gudu ta shiga jikin shi a hankali. Ta kankame shi tana kuka ta ce, "Mai dan Allah ka rufa min asiri, ka ji tausayi na, kada ka bari a kama ka. Duk wacce kada ka bari a kama ka, kada ka bari a kama ka. Allah, dan Allah ka gudu." Bakin shi ya manna akan kunnen ta ya mata kiss a can can, murya ƙasa ƙasa a ƙasan makoshi ya ce, "Idan ba za ki iya kallon my arrest ba, stay here. Idan an tafi da ni sai ki fito." Kuka Yasmin take mai tsuma rai a jikin shi, a hankali ta ce, "I love you, Fatima." Ya ce mata, "I love you, Fatima." Murya can ƙasa ya ce, "Ki kula mini da kanki, na baki amanan kanki, ki tsare kanki, ko me kike so call Hamad ko Mala, ki kula mini da kanki, kin ji? And always pray for me, kin ji?" Cikin kuka sosai ta ce, "Mahir, baba raba mu zai." A hankali ya ce, "I know." Cikin wata kalan murya mai raunin gaske ta ce, "To dan Allah ka gudu ko kai tsalle ta bayan gida Ka bullo a next line nan yadda ba za su ganka ba, please Mahir. Murmushi yayi ya ce, "Police sun riga da sun zagaye area nan tas, kuma ba zan taɓa guduwa ba." Yasmin kamar za ta yi dai, kamar za ta sume ko za ta shiɗe, za ta fita hayyacinta. Kuma ba zan taɓa guduwa ba ko da ma ba su kewaye ba. Yasmin. Lokacin suka ji an ɓalla ƙofan falon su, ihu sosai Yasmin ɗin ta yi da kuka, ta ƙanƙame Mahir ta ce, "Don Allah kar kai." Runtse idanuwan shi da ƙarfi don ji yayi kukan Yasmin ɗin na son ya saka shi kuka. Hankali ya fitar da ita daga jikin shi kafin ta riƙe shi, ya saka kiɗin ya fice daga ɗakin da sauri. Daidai lokacin wasu gardawan polisawa su kusan 10 da bindigogi sun zo sama suna pointing Mahir da bindiga za su harbe shi. Hakan ya sa Mahir ɗin ya ɗaga hannayen shi sama alaman yayi saranda. Suka zo a hankali da dabara irin in case idan yayi trying to act smart. A wani wulakance suka kada shi suka ce, "Let's go, let's go," suka yi ƙasa da shi. A hankali Mahir ya waiga yana kallon Yasmin da ya gani a jikin ƙofan ɗakin nashi. Ta tattare hijabinta ta saka akan bakinta, ta taushe bakinta, tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Tana kallon shi. Da sauri Mahir ya ɗauke kai, aka wuce falo da shi, aka fice daga ɗakin da shi. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ikon Allah. To mu dai je rayuwar prison za a yi ko rayuwar station ko za a sasanta, bara dai in ce muku komai ba, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko tare suke.